Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. Ku shirya ba Allah hujja. Me yasa yake zaɓe? Akwai wani, za mu ce tabi'i, wanda ya rayu a Basara. Na karanta a cikin littafi Hiliya na Auliya, inda aka ba da labarin yana gardama tare da wani ɗan uwansa. Kana baina Suleiman Tamimi wa baina rajulun munazi'a fi shay'in. Fatanawala rajul Suleiman fa gamaza baɗani. Qala fa jaffat yadar rajul. Iko Allah. To, wane ne shi wannan Suleimanu Taimi ɗin? Wane ne shi? Allah ya mashi wannan mu'ujiza. Shi akwai malami banda littafi? To, ku ɗauko wannan littafin. Kun san sunan shi? Kitab Ɗabaqatil Kabir. Ku diba ku ga sunan shi. In gaya muku, sai na gaya muku za ku sani. To me yasa sai na gaya muku? Na ɗauko littattafai na gaya muku yadda ake ganin wata, yadda ake sallar juma'a, kun ƙiya. To wallahi wanda ya yadda cewa gaskiya na gaya mashi ya shiga uku. Wallahi ya shiga uku. Tunda duk abin da ce muku cikin littafi yake. Shi ya ce Suleiman Tamimi. Ko wannan littafin. Shi ma Ɗabaqatul Kabir ne, sihili na 9. Za a ga cewa ba sunan Suleiman, ba Suleiman Tamimi sunan shi ba. Cikakken sunan shi ne Suleiman ibn Tarkhan Taimi. Kaga shi wannan malamin bai sa Tarkhan ba, shi wannan ya sa Taimi. Wai sai ku ce wai akwai wai hadisi wanda yake wai da'ifi, wai suna ya canza. Ina ruwanku? Ina ruwanku? Ku yi aiki da ba masalan ba. Ku yi aiki da aikin da hadisi yake cewa matan. Ba ruwanku da wani isnadi. Ba ruwanmu da isnadi yanzu. Yanzu matan muke so, muna so mu shiga aljanna, mu riga su ma shiga aljanna. Sai a nan gaba kuma ya ƙara cewa wani Jarir, su wajen shidda ne. Ku diba sunan shi daga wannan littafin. Jarir guda shidda ne, ba san kowane ne ba. Duk mutanen Basara ne. Ya ce, yazkuru an Ruqayya. Ruqayya, ku diba wannan littafin. Ruqayya guda biyu ne. Akwai ɗiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta ce, "Ra'aytu rabbi izza fi manami." Ƙarya take. Wa qala, wa izzati akrama min, la akrama min mathawa Suleiman, ya'ani Suleiman Tamimi, Taimi. La akrama, Allah ya rantse. Wa izzati zai karamta wanda ya bi, wanda ya kama da Suleiman Taimi. Ku karanta labarin Suleiman Taimi a nan ciki.
Kuna iyawa sai na gaya maku? To kun shiga uku. Bari in gaya maku. Wannan bawan Allah ya mutu a Basra shekarar 143 bayan hijira. Babban malami ne, ya ce bai bacci. Suka ce bai bacci. Bai bacci. Abin da yake yi a lokacinsu sai karatu da sallah. To ku ji ba ku gani yadda aka so a wulakanta shi, amma Allah ya hana hannun wannan wanda ya kama shi ya daskare, ya shanye. To ku fa da ku da Boko Haram, wallahi ba ku bin Allah. Tilas ku yi tsiya, ana kashe kuɗi, kuna neman kariya ba daga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Walillahi junudu samawati wal ard. Ko ba haka ya ce ba? Innal hizbullahi humul galibu. Wallahi ku dawo ku san gaskiya, ƙarya ake muku, malamanku jahilai ne, kuma jahilai ne, girman kai. Wallahi ku san na yi. Ba ku ga Boko Haram ba. Kacalla Maha ya ce wallahi kun shiga uku. Allah na iya taimakonsa. Don saboda Allah ya tabbata ya gwada muku cewa ba wani mai yi in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba akan shugabanci. Assalamu alaikum. Don Allah ku gafarta mani.